Matsayina ni na ɗan jam'iyyar APC, kuma a matsayina na matashi, kuma a matsayina wanda yake da katin zaɓe, kuma nake da magoya baya waɗanda suke da katin zaɓe, muke kira ga shi Abdulhakim Aliyu Sani da ya zo ya tsaya takarar majalisar jiha. Wannan kira da nake yi, ina so ko da ba shi da ra'ayi ya amsa wannan kiran ya zo ya tsaya takara, domin a duk lokacin da al'umma ka suka buƙace ka, suka ce ka zo ka tsaya ko ka zo ka zama ɗan majalisa, suna ganin amfani da za ka yi musu, suna ganin kai ne mutumin da za ka zo ka kawo wa garin ci gaba a tafannukan da aka samu gazawa.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shiri da ka bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tofa albarkacin bakin su. A yau shirin ya samu bakuncin Honorable Umar Dadi, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Jibiya. Honorable, barka da kasancewa da mu a wannan lokaci.
Yawwa, barka.
So gashi ka kasance da mu daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Crew, inda muke gudanar da shirin Dandalin Siyasa a daidai wannan lokaci. Masu kallo za su ce yau sun ganka baƙuwar huska ce, muke tafi da kai a cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bamu iko muke ta damawa a rayuwa. Har ya bamu dama muka shiga siyasar ko muke gwagwarmaya, aka san mu cikinta, kuma ake ganin mu, kuma muna ba da gudunmawa a cikinta. So alhamdulillah, abin da ya kawo ni wannan gida mai albarka shine muna kira ga Abdulhakim Aliyu Sani, domin ba wai ni kaɗai ba ne, magoya baya ne, matasa ne masu kishin ƙaramar hukumar Jibiya suke ganin lalacewar shugabancin majalisar jiha a ƙaramar hukumar Jibiya, duba da yadda abubuwa suka taɓarɓare, babu wani ci gaba, babu wasu abubuwa da yau za ka nuna ka ce majalisar jiha ta samar a ƙaramar hukumar Jibiya, babu su. Wannan ne yasa zukatanmu suke ƙuna, suke tafarfasa, muke jin takaici na wannan abun. Muka duba muka ga cikin jam'iyyar mu ta APC, a matsayina ni na ɗan jam'iyyar APC, kuma a matsayina na matashi, kuma a matsayina wanda yake da katin zaɓe, kuma nake da magoya baya waɗanda suke da katin zaɓe, muke kira ga shi Abdulhakim Aliyu Sani da ya zo ya tsaya takarar majalisar jiha. Wannan kira da nake yi, ina so ko da ba shi da ra'ayi ya amsa wannan kiran ya zo ya tsaya takara, domin a duk lokacin da al'umma ka suka buƙace ka, suka ce ka zo ka tsaya ko ka zo ka zama ɗan majalisa, suna ganin amfani da za ka yi musu, suna ganin kai ne mutumin da za ka zo ka kawo wa garin ci gaba a tafannukan da aka samu gazawa. Magana ta gaskiya, Abdulhakim Aliyu Sani mutumin kirki ne a ta fuskar mu'amala, ba shi da matsala da kowa, ba shi da abokin rigima. A fuskar taimakon al'umma kuma ya ciri tuta, domin babu wani wanda yau a ƙaramar hukumar Jibiya zai ce ma Abdulhakim Aliyu Sani ba shi da taimako.
Malam Umar, ban tara ka ba, amma Abdulhakim kamar ba shi kaɗai bane wanda yake takara ta majalisar jiha, wanda kusan za a ce mutane da yawa suna nema, amma dai ba a su kai ga bayyana ba. Me dalilin ka da ya sanya kake ganin ya kamata a ce shi Abdulhakim ka cire shi daga cikin sauran, ya zo ya wakilce ku a zauren majalisar dokoki?
To, ba ni ya cire ba, al'umma ne. Ka san har kullum a matsayin mu na matasa waɗanda mu muke zagaya ko ina, mu zauna da mata, mu shiga cikin yan uwanmu matasa, muna jin ra'ayoyin al'umma. Kamar yadda na gaya ma, masu neman duk 'yan jam'iyyar APC ne. To amma duk ba su kai Abdulhakim Aliyu Sani ba, saboda me? Ita takara tana buƙatar nagarta, tana buƙatar jajircewa, tana buƙatar ilimi, tana buƙatar hangen nesa, kuma tana buƙatar kyawawan hali. Ba za ka ɗauko mutumin da ka zama mutumin banza ba ne ka ce kana so ya wakilce ka, kuma ka ce kana so ka samu shugabancin da al'umma za su ji daɗi ba, ba zai samu ba. Ni a gani na, Abdulhakim Aliyu Sani ya cancanta. Tsarin kundin mulkin ƙasa ya ba wa kowa dama ya tsaya takara. So amma su kuma al'umma suna da damar da za su tsaya su duba nagarta da kuma cancanta ta mutum. Shi Abdulhakim Aliyu Sani mutum ne wanda ya cancanta ta ko'ina. Yanzu ayyukan gidauniyarsa na Akins Foundation wallahi sun fi aikin ɗan majalisar jiha na yanzu. Babu wani wanda yake neman kujerar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Jibiya da aikin sai kai na Abdulhakim Aliyu Sani. Kaga wannan kulawa ce, Tausayawa ce, taimakawa ne, soyayya ce tsakanin shi da al'ummar Jibiya. Fatan alkhairi ne da kuma ya taimake su. Kullum al'umma suna ciki. Ni yanzu ina ɗaya daga cikin mutanen da suke a gidauniyarsa ta Akensi Foundation. Ni kaina na yi wa mutane hanya sama da mutum 15 wanda Akensi ya taimake su.
Amma kafin wannan, akwai wani yunƙuri da kuka yi na ganin cewa kun sanar da shi Abdulhakim na a matsayin ku na matasa ne ya fito takara, kama daga sanar da uwar jam'iyya ko kuma yin kira ga ita jam'iyya?
To, mun sanar da Abdulhakim na cewa ga abin da al'umma suke cewa, ka zo ka tsaya takarar majalisar jiha. Abin da ya ce mana shi, komai lokaci ne, ni ba zan iya yi wa kaina ba, Allah ne yake yi. Ni ina zaune lafiya da kowa a jam'iyyar APC, ba ni da matsala da kowa. Haka in adawa kake yi da ni ma, ba ni da matsala da kai, saboda bayan siyasa akwai mu'amala. Wasu za a ga siyasa tana taɓa mu'amalar su ta rayuwa. To Abdulhakim Aliyu Sani baya cikin wannan mutane. Yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya yi monitoring ɗin mu'amalarsa da kowa, domin ne ƙaramar hukumar Jibiya uwa ɗaya ne uba ɗaya. Siyasa kada ta zo ta raba kawunan mu, shine abin da muke so. Ita siyasa dimokuraɗiyya ce, za a zo bayan siyasa akwai rayuwa. Abdulhakim Aliyu Sani ya fi kowane ɗan takara cancanta.
Honorable Umar, mu karkare batun da wani kira kake da shi ga ita jam'iyyar APC da ma matasan ƙaramar hukumar Jibiya baki ɗaya?
To, kiran da nake da shi shine su ci gaba da kira Abdulhakim Aliyu Sani ya zo ya tsaya takara, domin akwai alfanu kuma akwai abubuwa waɗanda mu za mu amfana matasa. Yanzu in ka duba, matasa da dama a ƙaramar hukumar Jibiya ba sa da ayyukan yi. Sun koma sai dai su fito a social media su yi zagi, su cin mutunci, a nan suke samun kuɗin abinci. Su kaga da a ɗauke ka ka zo ka yi wannan aikin, ya taɓa addininka, ka ci mutuncin wani, ya taɓa mutuncinka, saboda kai kanka da ka fito ka ci mutuncin wani, babu wanda zai ja ka a jikinsa ya ce ka zo ku tafiya tare, ya san gobe ma za ka iya cin mutuncinsa. To me zai hana mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu tura mutumin da zai je ya samu dama kuma ya zo ya sama mana ayyukan yi, mu rayu cikin mutunci, mu rayu cikin nagarta, ilimi ya inganta, lafiya ta inganta, sana'o'i a bawa mata, matasan da ba su yi ilimi ba ma a ba su jari.
Honorable Umar, mun gode sosai da wannan batutuwa da kai dangane da Honorable Abdulhakim Akensi. Mun gode, da fatan wani lokaci idan ka samu lokaci za ka dawo domin ƙara yi wa mutane tambihi akan batutuwa da suka shafi shi Akensi. Masu kallo da bibiyar mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Honorable Umar Dadi, inda ya kira ga Honorable Abdulhakim da ya fito takarar ɗan majalisar jiha domin wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya a zauren majalisar dokoki na jihar Katsina, inda yake kallon duk daga cikin mutanen da suke ta yunƙurin zuwa domin wakiltar ita wannan ƙaramar hukuma, babu mutumin da ya kai shi cancanta da ya wakilci ƙaramar hukumar a zauren majalisa. Ni Ibrahim Kabir Jani muke cewa mu zama lafiya.